Tsarkake rayukanmu. Kuma Allah ta'ala mutum sarki yana kallon zukatanmu, yana sanar da wa me kake tunani akan wa, shi ma yana iya dawowa da yana iya jawo musiba. Saboda haka a samu wanda suke da hali, wanda Allah ya rufa asirinsu, suna da wani abu a hannunsu, su taimaka ma ƙanana waɗanda suke su rumfa ma suke so su samu. In sun samu rumfa, komai yayi. To in akwai yadda za a yi a sama musu rumfuna. Kuma muna ba da shawara ga su mahukunta su dubi waɗannan bayan Allah. Kuɗin jiha dai kuɗin al'umma ne. Ko da za su ƙare a wurin raya kasuwan nan da ma'abota kasuwan nan, ba a yi hasara ba. Ballantana ma kuɗin da jiha za ta kashe wurin raya wannan kasuwa da wurin raya ma'abota kasuwan nan, to ba su kai sun kawo ba. Kuma ko da ma adashe ne kuke zubawa yanzu, kun isa ku kwashi mai yawa, saboda revenue ɗin nan da kuke ba da yana da yawa. Ya ta ko adashe ne, ya kamata ku kwashi da yawa. Shekara nawa kuna biyan revenue? Ai shi yasa nake isar da saƙon. Saboda, okay, saboda yawa, to saboda kai saƙon da kyau da kyau. Yawa, kuɗin jiha ne, a ɗibi kuɗin jiha a yi ma 'yan jiha aiki. Amma san akwai matsaloli na ƙarancin kuɗi da kamar yadda ake cewa, don mu da kuɗi muke ji. Yawwa, kamar yadda ake cewa akwai ƙarancin kuɗi, to amma lalle kasuwa na a raya ta, a raya ma abota kasuwan nan, a linka musu wasu, a lunka musu abin da suke da shi, abin da suka rasa nan a lunka musu. In wani zai iya haƙura ya samu daidai abin da ya samu, ko da za a biya kowa abin da ya rasa, gwamnati ba abin da za ta yi asara, wallahi ba abin da za ta rasa, saboda akwai iyaka sanin mu, akwai iyaka sanin mu akwai. Saboda haka muna fata za su yi ƙarfin hali. Su mun san ayyukan da yawa kuma ana yi ko ina gwargwado. To amma dai kasuwar tana da muhimmanci, kuma wannan gobara da aka yi gaskiya tana daga cikin mashahuran gobarori da aka yi a duniya wanda ya shafi. Muna fata kada Allah maimaita mana irin wannan, ko a kusa ko a nesa, ko a nan ko a wani wuri. Allah ya mai da sabon arziki. Allah, muna roƙonka dan girmanka da isarka. Allah, muna roƙonka dan albarkacin manzanka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wayannan bayan Allah, Allah ka dube su da rahama, ka ƙarfafa zukatansu da imani da tawakkali, ka ƙarfafa imaninsu da ƙarfin hali, ka ƙarfafa imaninsu da mai da al'amari zuwa gare ka. Wanda duk abin ya hau kansa ya kawo agaji da tallafi, shi kuma Allah ya taɓa zuciyarsa ya kawo agajin, a kawo shi a inda ya dace. Kuma muna fata su kuma wanda suke raunana da sauran al'amura, abin da mutum ya gani kuma ya haƙuri da shi. Bayan da za a yi a iya maida mutum komai nasa nan take, wannan Allah kawai ke iya yin wannan. Kuma insha Allah ina da yaƙini Allah zai maida mu abin da ya fi wannan bi iznillahi ta'ala. Ina da yaƙini bi iznillahi, ina kuma kyakkyawan zato. Kuma insha Allah mun dama mun sa ku cikin addu'a, za mu ƙara. Yanzu za mu ƙara sa addu'o'in mu ne yau da kullum da muke, za mu sanya kasuwan Katsina. Allah mai da muku sabon arziki, ya kiyaye gaba, ya kiyaye gida da daji da ko ina, ya tsare rayuka da dukiya.
Sai abin da su malam ke cewa ai ta'aliki, kaga bai yiwa kuma in yi ta'aliki da jawabin malam, sai dai na ta kuma amma malam sai mana abubuwa da jawabin da zan biyo baya, kuma ba maki aji na ta ɗan karmar baki na ba jawabi haka, sai mana abubuwa da wannan. Alhamdulillah, duk abin da zan faɗi wanda ke waɗansu ta'aliki ba malam ba, to malam dama ya riga ya shafe waɗannan abubuwan gaba ki ɗaya. Hasali ma ni ma sai na ƙara ɗaukar waɗansu, to amma sannan na aje su sai ya tafi, sai na riƙa jiwa masu su, domin da ya zo nan gaba mun ɗauki makaranta ce mai karatu. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Babu shakka malam ya jawo hankalin mu kan abubuwa da dama. Wani lokaci ba zai ba mu dama ba mu ɗauki su ɗaya bayan ɗaya. Na farko ya jajanta mana kuma ya mana addu'a. Kuma kamar nake faɗi akwai wani lokaci a wannan abu da ya faru, ina ji a jikina da kyawu ina cewa Allah maɗaukakin sarki zai musanya mafi alkhairi daga wannan. Malam ya wata magana muhimmiya cewa kullum abin da Allah ke kallo, me ke cikin zuciyarka, me tunaninka akan wane. So nake in ga sai na danna wane, so nake in ga wane bai ci gaba ba, so nake in ga wane a ci baya, a wane ya samu ci gaba, abin ya man ciwo. To duk wani abubuwan gaba ki ɗaya Allah na kallon shi. Wannan kira ne ya mana, nasiha ce ya mana, ya kamata mu kalli wannan gaba ɗaya. Sannan kuma kamar kiran da ya yi ga ɓangaren hukuma cewa ya zama wajibi din a kyautata, a ƙwari, a inganta taimakawa da tallafa waɗannan bayan Allah. Kuma kamar yadda malam ya ce, mu sani cewa dai a yi haƙuri da abin da za a samu, don dama bai yiwuwa ma a maida maka abin da ka rasa, domin ba mu iya maida abin da muka rasa, dama ba muka ba da shi ba, Allah shine ya ba da shi.
Kuma shine zai mai da abin da ya ba da. Iyaka ɗan adam Allah ya amfani da shi a matsayin jagora domin ya biya buƙatar bayan shi. Saboda haka mu ma mun ɗauka da mu shugabanni da sauran dukkan al'umma, musamman mawadata, kamar yadda malam ya ce, mu ɗauka wannan jarabawa ce Allah ya mana. Yana so ya jaraba mu ga wani taimako za mu yi ga al'umma, domin su bayan Allah su ne wakilan Allah a bayan ƙasa, su ma Allah ke amfani ya biya buƙatar bayan Allah. Malam, muna godiya bisa wannan kulawa da kai da tawagarka ka zaga ka je gani, kuma muna ƙara godiya bisa addu'a da ake ta yi mana. Allah ya karɓi wannan aiki da aka yi na alkhairi, kuma addu'a da aka yi Allah kuma ya biya muku bukatun ku. Muna godiya, mun gode, mun gode. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Ƙarshen rahoton kenan, Abdulhakim Kabir Umar, Hujja Production, Katsina.